Kamar yadda muka sanar ko muna ƙara sanarwa, lalle mutane kar wani ya ɗibo jakansa ya zo ba mu kira shi ba. Duk wanda ya zo ba a kira shi ba, ba za a bar shi ya shigo Hajj Camp ba. Iyaye mutanen da za su tafi wanda muka manna sunansu, su ne za su taho Hajj Camp, kuma ba ruwansu ma da can hukuma alhazai, su taho nan kawai direct in mun fitar da lokaci da za a haɗu a nan domin fara tantance alhazai. Saboda haka sai su yi ƙoƙari su fito nan. Kuma jirgi bana ba zai jira kowa ba. Wanda duk ya missing flight nashi, to mafi kashin abin da za a masa na taimako shine a kai shi wani jiha ya je ya tashi. Mafi kashi kenan. Mafi kashin abin da za a masa shine ya tafi wani jiha ya je ya tashi. Amma wata riwayan ma an ce shi sai dai ya jira wata shekara. To saboda haka gaskiya mutane su kiyaye, in ka san sunanka yana flight kaza, tunda an riga an manna, baka da wani uzuri, ka yi ƙoƙari ka ɗibo jakanka ka taho ka zo a tashi da kai. To alhamdulillah, kamar yadda 'yan uwa suka gani a yau ɗin nan, mun zo wannan wuri domin a gwada ma alhazanmu a yadda ya kamata a aikin hajji a aikace, wadda za mu iya cewa mu a wurinmu kamar shine final stage, wato mun je mataki na ƙarshe. Kusan shirye-shiryenmu a dukkan abin da ake buƙata, tun daga visa har zuwa yellow card, har zuwa vaccination, allura kenan, har zuwa ainihin wato a BTA, duka waɗannan abubuwa za mu iya cewa a galibinsu mun kammala da su. Abin da ya rage mana shine maganan BTA, wanda insha Allah muna sa tsammanin gobe za mu karɓo shi. Da zaran BTA ya shiga hannu, ka iya cewa tafiya ya riga ya gama kammaluwa. Abinda muke sa rai insha Allahu shine mu kawo alhazai wannan sansani, wanda in suka zo nan abin da ya shafi tantancewa ne na hukumomi, NDLEA, Port Health, Immigration, aikin da za su yi kenan. Daga nan kuma sai a ɗibe su zuwa wato filin jirgi washe gari kenan ranar Juma'a, wanda insha Allah ranar Juma'a a jirginmu na farko zai yula zuwa ƙasa mai tsarki. To a bana muna da maniyata 2,680. To kamar yadda zan iya cewa a yanzu haka mun fitar da flight schedule na jirage guda uku, kuma muna sa ran gobe insha Allahu za mu fitar da flight schedule na guda biyu, wadda kuma jirginmu na farko zai ɗauki duka waɗanda suka biya a Jaiz Bank, sannan kuma waɗanda suka biya a BS2, wato za a yi combining ɗinsu, da kuma waɗansu kaɗan cikin local government. Sai kuma jirgin da zai biyo na biyu a combination flight ne, zai kasance tsakanin shi da akwai mutum 100 da za a ibo daga Nasarawa, a zo a haɗa da 450 daga nan. Daga nan kuma duka za su ci gaba. To bambance-bambancen da aka samu shine fara abu da wurwuri, wato fara aikin a kan lokaci shine zai ba da dama ya zama ba a samu wannan cunkoso ba. Yanzu misali bara yanzu bai wuce muna da bizan jirgi ɗaya ba, jirgi ɗayan ma bai zama complete ba, ana ta kai kawo, kuma an sa ranar da za a tashi. Amma bana yanzu mun gama duka, mun yi flight schedule gaba ɗaya, duka biza yana hannu. Kaga baka da wani, ba wani abin da zai sa a zo a samu wannan cunkoso. Kuma insha Allahu ranar 21 insha Allahu jirage biyan ne za su yi, saboda daga 17 har zuwa 21 insha Allahu za a yi ta ɗauka a ranar kuma za a gama.